Biyan buƙata, ka ji gaskiya. Ku zo biɗar maganin gargajiya. Annur Islamic Medicine Center.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Khadija Muhammad.
Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Ba za mu gushe muna farin ciki tare da godewa masoyanmu masu karɓar magunguna daga gare mu suna jin daɗi, musamman masu amfani da maganinmu da ya shahara da suna Masturbation Cleanser. Maganin da aka samar da shi domin magance matsala ta kankancewar gaba ko tsinkewar ruwan mani ko matsala na rashin ƙarfi ko kuma gaba ɗaya gabanka baya tashi sakamakon wata matsala da istimna'i ya haifar maka. Wannan magani namu na magance matsala ta rashin aihuwa. Duk wata nasara da wannan cibiya ta samu a duniya sanadiyar Masturbation Cleanser ne, domin magani ne da har yanzu babu kamashi. Lambobin yabo a koda yaushe da kuma godiya ga Allah da muke ji daga bakunan al'umma, wannan abin shi yake samu farin ciki, yake ƙara samu hoɓɓasa wajen ƙara inganta magungunanmu domin magance larurori daban-daban. Muna da ofisoshi a birnin Accra na ƙasar Ghana da kuma birnin Kumasi. Muna da ofis a birnin Kano, Lagos, Abuja, Jalingo, Daura, Funtuwa da kuma birnin Mina. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. A yanzu haka wakilanmu na nan cikin birnin Tripoli da kuma Sabaha da kuma Misrata. Al'ummar ƙasar Saudiya, muna da wakili a nan birnin Makka, za ku iya samun magungunanmu a wurin shi. Al'ummar ƙasar Kamaru, muna da ofis a birnin Duwala. Masu fama da matsala na hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon koda ko matsala na infection ko mai tsananin infection a jikin ɗan adam, masu fama da matsala na fibroid, wato ƙarin mahaifa wanda ke hana samun ciki ko ke sa yawan ciwon mara, mun tanadar muku ingantattun magunguna kamar yadda kuke gani domin raba ɗan adam da cutar da ke damun shi. Wannan cibiya muna hada idanuwanmu bacci domin binciko magunguna daga littattafai da kuma har hada su ta ɓangaren haɗa tsirrai da itatuwa da sake-saki domin samar da magunguna na gargajiya masu inganci. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi da muka saka na garuruwa da kuma ƙasashe daban-daban. Muna aiki na delivery service, a ko ina kake za mu iya aika maka da magungunanmu cikin yardar Allah Subhanahu wa ta'ala.
Mai Kaftan Ambrazas suna daban ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Sannu da zuwa.
Kai, ya haka mun yi da kai cewa zan zo mu wuce guri, na ganka ko shirya ba kai ba, me haka?
Ranar tashin alkiyama za a jima ana hisabi tsakanin mutane da teloli.
Me faru?
Yau muka yi alkawari da shi zai bani kayana, ya kashe wayansa. Kullum kai magana sai ce mamarsa ta rasu.
A wannan zamanin kake bari teloli suke bata ma lokaci?
To ya zan yi idan tela bai bata min rai ba?
Zo ka ji, zo ka.
Mai Kaftan Ambrazas suna daban ne.
Baby, ya kika gani?
Gaskiya kayi kyau.
BMK Mai Kaftan kenan.
Masha Allah.
Ba fa ko ina bane suka gwangwaje ni na zamo santalele sai BMK Mai Kaftan.
In kana bukatan kaya, ko basu gwada ka ba, suna kallon ka za su iya saita maka kaya.
Ai ni ma daga yau shi zai dinga ɗinka min kaya.
Ai mu ba mu da wani wanda yake dinka mana kayan ba BMK ba.
Babu wani telan da zai ƙara sa mini ciwon kai. Ni yanzu mutane ma zan dinga ɗiba mu dinga garzayawa BMK Mai Kaftan.
To lokaci ya ƙure, ya kamata mu fara tafiya.
To mu je?
Mu je ko? BMK
Mai Kaftan.
BMK Mai Kaftan, ba ruwanka da tashin hankalin tela.
Domin gudun matsalolin tela da gudun disappointment, ku tuntuɓi BMK Mai Kaftan, gidan ɗinki kenan. Suna ma yara, suna ma manya, suna ma maza, suna ma mata. BMK Mai Kaftan suna ɗinki kaga ya hau jikinka cip cip yanda ka san an gwada ka da rula. Domin samun BMK Mai Kaftan akwai lambobin su kamar haka, za ku iya kiran su, kuma suna delivery a ko'ina.
Mai Kaftan Ambrazas suna daban ne.
Gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna. A dole a kalle ni, a dole ku dube ni, mata ma da sun gani, a dole ku saso ni. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna.
Tsuntsaye biyu masu wayo. Ba ku san duk abin da kuke hukumar 'yan sanda tana kallon ku ba.
Amma saboda Allah, yanzu Lari ashe 'yar sanda ce, amma kuma ta bari wannan DJ abokina yake taɓarin zance.
Ta gama da jin sirrinmu. Ai koma menene, ba ni da kai muka shirya ba?
A'a, wallahi labai ba ruwana, duk tsare-tsarensa shi kaɗai ya tsare-tsarensa, ni dai kawai ɗan rakiya ne, amma ba ruwana, kakka sa ni a ciki.
To wai ba kai ba ne aka ce da ka shiryu? Ka daina duk abubuwan da kake yi, ka daina biye masa? Har aka ce ka fara jan a daidaita sahu, ka zama mutumin kirki. Ina kyautata zaton kai ne. To ya aka yi haka ka ƙara dawowa ruwa?
Yallaɓai, ni ai ɗan rakiya ne, ka gani? Kuma a tsarin doka ni bai kamata ma a ce za a kama ni ba. Shi mai laifin shi za a kama, ko ba haka ba? Ni dai kawai ɗan rakiya ne. Ko Larin za ka tambaya, za ka gani kawai jaka nake riƙewa. Ni fa in ma suna abinsu ne, ko shawarta ta ma ba a yi. Ka gani?
To ai daman mun riga mun san daman kamar tagwaye kuke. Kuma alhamdulillah yanzu gashi nan kun shigo hannu. Kuma nan in Allah ya yarda sai kun girbi abin da kuka shuka. Da kai da kai ɗin.
Yallaɓai, wannan ni abin da kuka yi mun kawai kamar kun mana ne zamba cikin aminci. Saboda kun haɗa kai da ɗaya daga cikin yarana an ci amana. Kamata ya ku yi aiki da ƙwaƙwalwarku da tunaninku ku kama ni kamar yadda nake yi.
Ka ji sha-sha-sha. Kai da ka yi tunanin Lari abokiyar aikinku ce? To ka sani Lari 'yar sanda ce. Ba abokiyar aikinku ba ce. Kuma ka sani ta daɗe tana aiki a hukumar 'yan sanda.
Tsinanniya ce dai.
In ma baka sani ba, yanzu ka sani.
To amma yallaɓai, ta wace hanya kuka yi hakan har ta zama 'yar sanda?
Ok, yanzu so kake ka san yadda aka yi ta koma hukumar 'yan sanda?
Eh to.
Ranka daɗe, kamar yadda ka umarta, ga ita Lari ɗin na kawo ta.
Ok, Lari ko?
Exactly.
Ok, ana shaida ta.
Eh, ni ce ranka ya daɗe. Ina wuni?
Lafiya lau Lari. Alhamdulillah.
Na gajiya, ya aiki?
Alhamdulillah.
A to ina ganin ranka daɗe ni bara.
No, Dr. Diso. Ai duk da kai muka shirya wannan issue din, kuma case ɗin yana hannunka ai. To, Larai, ya aka yi ne?
Ranka ya daɗe, in dai akan case ɗin kuɗin nan ne da aka cuce ni, ai mun riga mun sasanta, har sun dawo mun ma da kuɗina.
Eh, na samu labari kun sasanta kuma ya dawo miki da kuɗinki, har ma ya sa ki a cikin ƙungiyarsu ko?
Eh? A'a ranka ya daɗe.
Kinga, ki kwantar da hankalinki. Ba hukunta ki za mu yi ba. Abin da muke so da ke shine, kamar yadda kika saba mu'amala da ɓata gari irin wannan mutanen, to muke so ki amfani da wannan damar ki taimaki hukumar 'yan sanda don mu samu bayanai daga gare ki.
Lari, ina so ki fahimci wani abu ɗaya. Kamar yadda mai gida ya gaya miki, muna so ki amfani da damarki. Za mu saki a ɗaya daga cikin agent ɗinmu ne ta jami'an tsaro. Kuma wannan abun da za mu ɗora ki a kai, za ki taimaka wa jiharki, za ki taimaka wa ƙasarki, za kuma ki taimaki kanki. Kuma ba wai ba za ki iya ba ne, za ki iya. It's very simple. Maybe za ki tunanin kamar akwai wahala, amma ba wani wahala. Kuma ina mai tabbatar miki da cewa ganin gogewarki da ƙwarewarki, Ya sa shi mai gida har ya umarci akan ma a baki irin wannan matsayin. Kuma ba kowa ne ma yake samu ba. Kuma ki fahimci wani abu ɗaya, ina mai tabbatar miki da cewa zai ƙara taimaka miki wajen kare mutuncinki da darajarki a duk inda kike. Fata na kamar yadda aka miki tayin wannan ki ansa shiga irin wannan agency din, sai an ga ƙwazon mutum kuma an ga irin ƙoƙarin da mutum yake. Da kuma ke mun duba mun ga cewa za ki iya. Shi yasa har yallaɓai ya miki wannan tayin.
Mai gidana DCP Hamza shi ne ya amfani da ƙwarewa wajen janyo Lare cikin hukumar 'yan sanda. Ɗahiru, kar ka manta, kai ne fa kai sanadiyar mutuwar 'yar Sanana. Kai ka kasan dole ya iya yin sai ga yayi maganinka.
Mahaifinki tsohon jami'in tsaro ne, da shi aka yi yaƙin basasa shekara 35 yana hidimtawa ƙasar nan. Yana daga cikin waɗanda suka ba da ransu da lafiyarsu don ganin ƙasar nan ta tsaya da ƙafafunta. Da haka kowane ɗa na gari ana so ya koyi da iyayensa. Yanzu idan har mahaifinki zai ba da ransa da lafiyarsa wajen hidimtawa ƙasar nan, me yasa ke ba za ki ba da gudunmawarki don ƙasar nan ta ci gaba ba?
Yallaɓai, ai ba zan taɓa haɗa kaina da mahaifina ba, saboda kaga shi aikin soja ya yi. Ni kuma kaga kwamfuta na karanta, kaga aikinmu ba zai zama ɗaya ba.
Ai ba sai kin zama soja ba. Za ki iya hidimta wa ƙasar nan ba tare da kin sa kaki irin na mahaifinki ba.
Amma ranka ya daɗe, ta wace hanya zan yi hakan?
Ta hanyar aiki a ƙarƙashin hukumar 'yan sanda. Mu ma nan da kike gani tamkar mahaifinki ne, don ba abin da muke illa yaƙi da ɓata gari. Kin ga kuwa idan kika yi aiki tare da mu, kin ga kin yi koyi da mahaifinki kenan.
Ba damuwa ranka ya daɗe, amma kuma matsalan guda ɗaya shine ni ban yi training na wannan aikin ba kuma ban samu horo ba, ta ya zan yi in yi?
Lari, ki fahimci wani abu ɗaya, duk wannan mai sauƙi ne. In dai kin amince kin yadda za ki yi aiki da mu hukumar 'yan sanda, to ina mai tabbatar miki da cewa za mu baki special training wanda za ki duk abin da muke buƙata.
Shikenan, na amince, amma menene ƙudurinku?
Ƙudurinmu shine ɗan gwamna, shine babban assignment ɗin da za mu ɗora ki a kai. Muna so ne mu kama shi dumu-dumu tare da hujjojin da za mu iya gabatar da su gaban kotu don a hukunta shi.
Ranka ya daɗe, oga fa yana da wayo. Kuma kama shi abu ne mai wahala, musamman ma a ce a kama shi dumu-dumu.
Ke Lari, kar ki ƙara cewa wancan shashashan oga a nan wajen. Idan har akwai wani wanda ya cancanta ki ce oga, to gashi nan a zaune. Shi ne mai gidanmu, kuma shi ya dace ki ce oga, ba wancan ƙaramin ɗan ƙwaron alhakin ba wanda bai taka kara ya karya ba.
Shikenan, ku yi haƙuri. Kuma insha Allahu zan taimaka wurin kama shi.
Larai, ba shi kaɗai ba, so muke mu kama ilahirin duk wanda yake tare da shi da wanda suke taimaka masa. So muke mu kama su.
Wannan shine assignment ɗinki na farko.
Barka da zuwa cibiyar Almubaraka, cibiyar da ta ƙware wajen kawo muku magungunan HIV da na sikila.
Gambo Karmami mai magani.
Mai maganin kanjamau, wa ya sha shi bai tashi ba.
Jama'a, assalamu alaikum. Ya Allah, kamar yadda ka saba bani, ina roƙonka ka ƙara bani kafin kowa ya bani. Ni Gamba a har kullum da rabo nake amfani. Shi yasa duk wanda na baiwa wannan maganin na HIV da na sikila yake warkewa har ya bai wani labari. Wannan maganin na HIV da na sikila shi yake tallata kansa, ya sai da kansa, har ka sha ka yi amfani da shi har ka bai wani labari, kai kuma kai karo da shi a midiya ina yaɗa shi. Babbar hikimar mai cewa ka bashi rabin kuɗin maganin HIV, idan ka warke ka cika masa. Idan ya gama baka maganin, da kansa yake siyo kayan gwaji, ya ja jinin ka, ya rubuta, ya ce ka warke. Kar ka yadda idan ya gama baka maganin ya gwada ka a karan kansa. Hasali idan ka gama shan maganin HIV a cikin kwana 60, to sai ka yi gwaji sau uku.
Za ka tabbatar da maganin ya maka amfani. Jama'ar da suka karɓi wannan maganin na HIV wanda Sarkin Aska Abdullahi ya gadar mu ne, dalilin jin daɗin da suke miƙo gaisuwa gare shi. To iya amsawa, nema ba abin da zan ce muku sai dai godiya. Hasali duk inda maganin HIV yake, idan aka sha ƙasa da wata 3 da kwana 9 ba a taɓa warkewa. Sanin adadin lokacin da ake sha ake warkewa sai an sami ma ake sani. Bayan maganin HIV da ne maganarsa, shi kuma wannan maganin cutar sikila kaɗai yake ƙonewa. Duk tsananin cutar sikila a jikin mai ita, ko yaro ko babba, ko mun tsananin daɗewar sikila a jikin mai ita, in ya sha wannan maganin zai ratsa jininsa ne da ɓargonsa ya fi tsarar da sikila da yardar Allah. Wannan maganin yana taimakawa mai jini AS, yana ratsa jininsa da ɓargonsa. Albarkar Annabi da Alƙur'ani, in har ya amfani da shi, maganin yana ratsa ɓargonsa da jininsa, jininsa ya koma AA da yardar Allah. Maganin ba da zartsi, gahi ba da bauri. Maganin mu ba da ɗaci. Wannan jarka guda ɗaya a yanzu ₦15,000 ce wannan jarka guda ɗaya. Amma mai cutar sikilar sai ya faɗa mana adadin daɗewata, za mu gaya masa adadin robobin da zai amfani da su. Kuma duk inda kake a cikin state 36 na faɗin Najeriya, muna da wakili na dindindin. Idan ka buƙace shi za ka same shi. Babban adires ɗin da aka haɗa wannan maganin na HIV aka tace shi yana a jihar Kano, Gabasawa Local Government, Karmami Town.
Alamin Islamic Center, ku je tabbas suke gaba.
Assalamu alaikum, sunana Aminu Suleiman, shugaban cibiyar Al-Amin Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Farida Abdullahi, ɗaya daga cikin ma'aikatan Al-Amin Islamic and Herbal Medicine.
Cibiyar da ta shahara wajen kawo muku ingantattun magunguna bisa tsarin addinin Musulunci. Ina masu fama da matsalar masturbation, wato istimina'i, wasa da hannu don biyan buƙata, musamman masu fama da irin su rashin sha'awa, fitan farin ruwa, kankancewan gaba, saurin inzali, kai hatta tana kaiwa ga matsalar rashin haihuwa. Wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin masturbation, wato masturbation flush out. Wannan magani ana amfani da shi ne tsawon sati 2 kacal. Ina mutanen da suke fama da matsalar hepatitis, hepatitis B ne, A ne, C ne, in Allah ya yarda wannan cibiya ta tanadar maka ingantaccen maganin da za ka yi amfani da shi, za ka rabu da matsalar hepatitis. Ina mutane masu fama da ulcer, wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin da za ku yi amfani da shi. Ina mutane masu fama da diabetes, ku zo wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin da za ku yi amfani da shi. Ina mutane masu fama da matsalar jinnu, musamman mace, yawan mafarke-mafarke, ga yawan ɓacin rai, ba a mata komai ba za ka ji tana jin haushin mutum. Wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin da za ku yi amfani da shi. In Allah ya yarda za ku rabu da matsalar jinnu. Ina masu fama da matsalar sanyi, wato infection, irin su fitan farin ruwa, rikicewar al'ada, ƙaiƙayin gaba, jin zafi lokacin mu'amala. Wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin da za ku yi amfani da shi. Ina masu fama da matsalar HIV? Wasu na cewa cutar HIV ba ta da magani. Eh, ba ta da magani ne ga wanda ya yadda ba ta da magani, amma cutar HIV na da magani. Saboda haka wannan cibiya ta yi bincike cikin littattafan addinin Musulunci, ta samo muku sahihin magani na HIV wanda za ka yi amfani da shi tsawon wata ɗaya. In Allah ya yarda za ka rabu da matsalar cutar HIV. Ina macen da take fama da matsalar infection, wato sanyi, rikicewar al'ada, fitan farin ruwa, ƙaiƙayin gaba, wata ma har da ƙuraje. Wannan cibiya ta tanadar miki maganin da za ki amfani da shi. Ina mutanen Libya? Za ku iya samun mu a Tripoli ko Sabaha ko Misirata. Ina mutanen Cote d'Ivoire? Za ku iya samun mu a Abidjan. Ina mutanen Ghana? Za ku iya samun mu a Accra. Ina mutanen Kamaru? Za ku iya samun mu a Ngaoundéré.
Babban ofis ɗinmu yana nan a Na'ibawa, Zaria Road a Top Plaza opposite Taj Bank. A birnin Kebbi kuma, Rafin Atiku, Royal Plaza, shago na namba 10. Ina mutanen Nijar? Za ku iya samun mu a Yamai, Maraɗi da kuma Agadas.
Wannan cibiya za ta aika maka saƙonka a duk inda kake a faɗin duniya.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana KB International, jarumi a masana'antar Kannywood. Sannan masu iya magana sun ce, duk girman kunne baya wuce kai. Abin tambaya a nan shine, ta yaya kuke samun data mai sauƙi, kuma ta yaya kuke printing recharge card ɗinku? Sannan kuma Ta yaya kuke duba results ɗinku na WAEC da NECO? Ta yaya kuke biyan kuɗin wutar lantarki na gidajenku? Masu amfani da Line Smile, ta ina kuke samun kati mai sauƙi? Na zo muku da Spark Data saboda ingancin Spark Data nake gabatar muku da Spark Data. Wannan dalilin ne yasa na zo muku da application ɗin Spark Data domin mu bambance muku tsakanin aya da tsakuwa. Maza ku garzaya Play Store ko App Store domin ku sauke manhajar Spark Data domin ku samu taku garaɓasar. Ba mu tsaya iya nan ba, sannan muna da tsarin 50-50 wanda in ka sai abu za mu baka kashi 50 kyauta. Wannan garaɓasar ta fi amfani ga masu siyan katin waya. Sannan akwai referral bonus duk wanda ya gayyato wani zuwa Spark Data. Sannan Spark Data ta kawo muku wani sabon tsari. Ina masu amfani da ƙaramar waya wato keypad ko kuma wanda datar ta ƙare. To mun zo muku da tsarin USSD code. Spark Data shine lamba ɗaya.
Sannan muna da customer care ingantacce a Spark Data. Za ka same mu ta lambobin waya kamar haka, ko ka tuntuɓe mu ta email address ko kuma WhatsApp.
Tun sanda Lari ta turo mana wani report akan za ku yi wa Hajiya Surayya wani aiki, tun daga wannan lokacin muka fara bin diddigin ku. Ta sa kun ɓata auren wata yarinya wadda Faisal zai aura. Bayan kun gama mata aikin, sai kuka fara bibiyar dalilin da ya sa kuka yi mata wannan aikin. Domin kai ka fara zargin wani abu da ta ɓoye a ƙarƙashin ƙasa. Ka yi ƙoƙari domin ba kai kaɗai kake so ka gano wannan sirrin na Hajiya Surayya ba. Hukumar 'yan sanda ma tana neman wannan sirrin ruwa a jallo.
Yallaɓai, ashe daidai dukkan wajja ce. Kun gane baban wannan hanshaƙin mai kuɗi ne, baban Ladidi. Isa kuke so ku taimake shi? Ranka ya daɗe.
Ko kusa, mu ba kuɗin mahaifinta muke hari ba, domin mu 'yan sanda ne ba ɓarayi ba irinku.
A to mu ɓarayi ne?
Amma gaskiya Lari kin cuce mu, kin ci amanar mu. An haɗa kai da ke an zalunce mu.
Ba cin amana ku ta yi ba, domin ta yi abin da ya dace, don ko mahaifinta sai da ya aminta aka karɓi wannan aikin.
A to shi kenan, mu ma daga yanzu aka sake mu sai mu inka iyayen mu biyayya. Kaga DJ, kai yanzu aka sake ka tunda babanka ma'aikacin hukumar tsaro ne, ka kai ka ɗau ɓangaren gadi. Ka gane?
Kanka sai ka gaya min maganar banza. Kai ba ƙarar waye babanka? Kai ba gaba ɗaya ka taso unguwa baban kuma ba a sani ba fa.
A'a, kamar ya an san sana'ar ba abin nan. Kai ka isa ka gaya mun wannan? Kai ɗin banza, ka je ka jefa ni cikin.
Kai! Wannan cacen bakin ku daina ta. Domin na san kuna da isasshen lokacin da za ku je ku yi ta a gidan yari, amma ba a nan ba.
Sai ka ci wanda muka kashe mutane? A wannan ba daidai ba ne yallaɓai. Mu ba wasu garori ba ne ba da za a dinga latsawa ba. Ai ko kun kai mu kotu ai ba wai dare za a zo a yanke mana hukunci ba, dole sai mun ɗau lauyoyi. Ai ita shari'a saɓanin hankali ce.
Ba dai wannan shari'ar ba, domin a wannan shari'a kun aikata manya-manyan laifuka a ciki kuma har da kisan kai.
Haba yallaɓai, shari'a za ku yi mana, to wa muka kashe?
Kun kashe Nana, 'yar gidan DCP Hamza. Ko ka manta da wannan batun nata ne?
Yallaɓai, ita wannan yarinya fa dan in gaya ma kowa ya sani haɗarin mota ta yi. Yawwa. Ba wanda a cikin mu ba wanda ya taɓa ta ko yayi wani abu.
Hatsarin mota? To wa ya ja mata hatsarin mota? Wa ya ja mata? Kowa ya san ku kuka aikata wannan abin.
Dama yallaɓai, abin ne ƙaddara wannan dama yallaɓai tsakaninsu da Ɗahiru ne, to kuma abin da ya zo da ƙarar kwana suka ɗan samu saɓani shine abin.
Ba gaskiya ba ne, maganganun da ya faɗa mata su ne suka ja mata wannan matsalar, kuma alhalin ya san tana da ciwon zuciya.
Allah, Allah, Allah ya isa Ɗahiru tsakanina da kai. Iyayen nan wa zai adalci.
Na kamu da sanka, ko da ina so in ƙwace, ba zan iya ba. Na karaɗe ko'ina a cikin zuciyata, kai kaɗai nake gani a cikinta.
Kinga, me haƙuri Nana, zaman lafiyarki shine ki cire ni daga cikin zuciyarki. Saboda ai ba a soyayya dole. Ni a gurina ma'anar soyayya, ka so abin da zuciyarka take so. Kar ki ɗauki soyayya ki sata a mahallin da ba nata ba, dan ke baki santa ba.
Don Allah kar ka bar ni, ka tallafi zuciyata. Domin idan har ka juya min baya, Ban san yadda rayuwata za ta kasance ba.
Nana, ki yi haƙuri. Shi so ba a masa dole. Ban karɓi soyayyarki ba, kuma kar ki sa ranki a zuciyarki ko da zuwa gaba zan karɓi soyayyarki.
Tun ranar da muka rasa Nana, Allah ya karɓi abin shi. Tun wannan lokacin muke sa ran za mu kama ku. Kuma alhamdulillah Allah ya cika mana burinmu. In Allah ya yarda kuma sai kun girbi abin da kuka shuka.
A ni fa yallaɓai fa ba ruwana, ni ba fa ruwana da ita. Ni tun da nake nan ma wallahi ko aure ban ba. Kuma Allah na tuban ka dube ni ka duba fuskar ta ma gani mana. Inda ka san an watsa abin nan. Wa kashin shanu. Ai shi wannan abokin da shi za ku tuhuma. Kana ganin sa ɗan kyakkyawa ga wushirya? Smiley guys. Shi za ku kama ku jibga, ni mai na ruwana. Ni fa ba ɓangaren soyayya nake ba. Yawwa.
Ka adana kalamanka, za ka yi bayani idan ka gurfana a gaban kotu, amma ba a nan ba. Sabida haka, yanzu zan sa a je a ci gaba da bincikar ku. Duk abin da ya ƙara bayyana, shi kuma za mu karkata mu haɗa mu ba alƙali.
Lawi, in ce dai baki fuskanci wani ƙalubale ko wani challenge a wannan aikin naki na farko ba?
Gaskiya dai ranka ya daɗe, na haɗu da ƙalubale kala-kala. Dan sai da na yanke shawarar ma in gudu kawai in bar muku aikin ku.
Ni na san zaki fuskanci a lot of challenges. Being the first time of your working experience. Zaki fuskanci haka. Reason why da na gaya miki haka, irin wannan aikin da muka saki a ƙa'ida sai wanda ya ƙware ya daɗe ya ɗauki shekaru a cikin system ɗin ake sa shi ya yi haka. Amma bin ganin cewa kina da wayewa ya sa aka baki damar hakan, kuma ganin cewa ta kanki ne za a samu abin da ake buƙata. Na san za ki fuskanci wannan challenges ɗin.
Haka ne, amma ni gaskiya tun kafin in baro garinmu in zo nan nake fama da challenges iri-iri.
Suka fi damunki. Amma Lawi, kamar wanne challenges ne suka fi damunki?
Eh to, ka san akwai wani friend ɗina, wani makwabcinmu wanda muke mutunci da shi. To baya son mu'amala ta da su DG. To gaskiya musamman ma shi, gaskiya na samu challenges sosai a wurin shi.
Na samu labarin haka. Ba shine wannan ɗan uwan DCP ɗin ba wanda ya kai ki wajen DCP lokacin da waɗannan tsageran suka damfare ki?
Eh, shi.
If I could remember his name, ina ganin Ashir ko?
Eh, shi. Dan kullum sai ya zo ya same ni ya mun magana akan su DG, to kuma a lokacin na dawo aiki a ƙarƙashin ku. To kuma ni bana son in gaya masa gaskiya tunda ba mu yi da ku dama zan gaya ma wani ba.
Well, Lawi, you don't have to tell him. Ba sai kin gaya masa ba. Kin ji ko? Kin ji ko? Gara ba ki gaya masa ba.
Amma gaskiya na ƙagu in koma gida saboda mahaifina ba shi da lafiya. Kuma ka ga dama shi ya ƙarfafa min gwiwa, shi ya sa na zo na yi aikin nan.
Gaskiya ne, haka ne. Amma jikin nashi da sauƙi sosai yanzu. Domin shi kansa mutum ne wanda yake buƙatar ya ga an samu nasara a duk wani abu da ya taso na taimakon al'umma. Kar ki damu.
Hello? Kun tabbata kun kama shi? Yanzu yana hannunku? Well done, well done. Kai.
Lafiya Alhaji, na ganka yau cikin farin ciki?
Rabon da na samu farin ciki irin wannan tun mutuwar 'yata.
To.
Wannan hatsabibin yaron ɗan gwamna ya zo hannu.
Ɗan gwamna?
Ƙwarai kuwa.
Alhamdulillah. Ya je ya ƙara kuntuka wani laifin a wani waje an kama shi ko?
Yo, wannan zai daina laifin da yake aikatawa ne? Shi sa muka baza komar mu ko ina, yanzu Allah ya sa ya faɗa cikin ta ya zo hannunmu.
Allah ya sa yanke masa hukunci mai tsanani.
Al-Yusra tushen magani, akwai magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar, babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na. Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki, za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai karya garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar, ya ci ko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama. Kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 ba haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta, a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu, tabbas maganin Alisura ya yi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka, za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya, ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.
Da ikon Allah, magaji dan magaji, Alhaji Salisu, lamarin ka da bai.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana shine Ali Salisu Magaji dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Zaka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana kankancewa yana komawa kamar yaro ƙarami, ko ka dinga ganin sperm ɗinka yana tsinkewa yana yin ruwa-ruwa, dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanka, ko idan ka yi wanka ka dinga jin ƙaiƙayi. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar istimna'i. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittansu ba sa aiki kwata-kwata. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na warin baki. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalar sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan an samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na cuta mai karya garkuwar jiki, ma'ana HIV. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da ciwon asma, hawan jini, sikila da ciwon siga. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro ko ulcer. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata Wayanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi. Akwai mutanen da suke fama da matsalar ciwon ido da rashin bacci kwata-kwata, ko wayanda suke fama da ciwon kai, ko wayanda ba sa iya bacci kwata-kwata, ko wayanda aka musu sihiri ko sammu, ko wayanda kasuwancinsu ya taɓarɓare. Kar ka ce ka je nan ka je nan, ka yarda da Allah, insha Allahu za a dace. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction, kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja, kan titin zuwa Guru, kusa da Sakatariya. A jihar Sokoto za ku same mu a Angorogo, dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka, cikin Saminaka City Plaza, kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2, daidai OT Carpet. A jihar Lagos za ku same mu a Aja, daidai General Bell. Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Arbado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe cibiyarmu a Misrata, Travelers da Sabaha. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. Sannan muna aika sakonninmu a ko'ina a faɗin duniya. Na gode, sai Allah ya kawo.
Da ɗan magaja a gaishe ka.
Kullum jiki na yin ciwo.
Magaji ɗan magaja a gaishe.
Cibiyar Alkausar Islamic lallai sun za.
Assalamu alaikum jama'ar duniya baki ɗaya. Mun sani cewa kowane irin ɗan adam akwai irin baiwar da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halicce shi da ita. Cikin iko na Allahu tare da yarjewa ta sa ya bawa cibiyar mu ta Alkausar dama wajen sarrafa muku magunguna, musamman ɓangaren cutar HIV. A ƙarƙashin wannan cibiya tamu ta Alkausar.
Ana iya mallakan miji ne ta hanya biyu kacal, ba tare da bin boka ko kuma malam ba. Imani da Allah tare da cibiyar Alkausar domin tabbatar da kyakkyawar zamantakewar aure. Ta hanyar amfani da magungunar infection, sanyi da kuma sanyin mara, gyaran jiki da kuma sauransu. Sannan muna albishir ga masu matsalar haihuwa, ku ce alhamdulillah. Domin Allah ya sanar da mu yadda za mu ba ku magani ku sha cikin izinin Ubangiji, ko da ya kai shekara nawa ba tare da haihuwa ba, za ku samu haihuwa.
Ingancin magani yana cibiyar da ta san inganci kuma take sarrafa maganinta a cikin inganci, wato cibiyar Alkausar. Kuna yawan zazzaɓi da saurin jin kasala a cikin jiki, disashewar gani da kuma saurin inzali ga masu iyali, ƙanƙantan al'aura da kuma ɗaukewar sha'awa. Wa'annan kaɗan kenan daga cikin illolin cutar istimina'i. Mun sake zurfafa nazari wajen inganta maganinmu na cutar istimina'i da zai warkar da duka mai ɗauke da lalurar, sannan ya zama tamkar bai taɓa kama da wannan lalurar ba, da izinin Ubangiji. Ga masu neman babban ofishinmu, muna nan a cikin garin Kano, Zoo Road, Hausawa, Sabon Titi, shago mai namba 1, saman bene. A cikin garin Kaduna muna kan titin Yakubu Gowon, cikin Santara Plaza, opposite da Mangal Plaza, kusa da UBA, shago mai namba C10, saman bene.
Cibiyar Alkausar Islamic lallai sun zagaye duniya.
Lari, yanzu nan fa nake tambayar Ladidi, take ce min kin zaga baya, wai an turo wani wanda zai riƙa taimakon ki wajen harkar dabbobi.
Eh, abokin aiki na ne baba, amma ba ta fannin kula da dabbobi ba, ta fannin kama masu laifi.
Kama masu laifi? Lari, wani laifi kika yi aka zo kama ki koko me ya faru?
Sunana Musa Sani, jami'in da aka turo wannan ƙauyen domin gudanar da bincike.
To, Lari, me ya haɗa ki da ɗan sanda? Ke da kike baƙuwa, an ce ko wani laifin kika yi?
Ban aikata laifin komai ba baba. Mun zo ne mu tafi da kai, kuma ni ma ɗin 'yar sanda ce.
Lari, yanzu dama ke duk ɗaukan nan da muka ke likita ce ta dabbobi, ashe ba haka ba ne?
Ni ba likita ba ce baba, jami'ar tsaro ce.
Lari, ke da muka karɓe ki cikin amana, saboda Allah me ya laifi na yanzu da har zaki taho min da ɗan sanda a ce an zo kama ni?
Malam Musa, shekara 20 da suka wuce, ka tsinci wata yarinya a birni, ka kawo ta ƙauye ka ɓoye ta. Yanzu haka tana a cikin gidanka.
Yallaɓai, in dai wannan ita ce maganar, to ni ba yi wai na sace ta ba ne ko na yi ɗauke ta saboda wata muguwar nufaƙa da take zuciyata.
Na yi haka ne kawai don in cece ta, tunda daga ɗaukarta da na yi ba kowa a kusa da ita. Kuma sai an jima kaɗan sai aka ce an samu garo wata mace a kusa da ita. Wannan shine dalilin kawai da yasa na ɗauke ta.
Ba hakinka ba ne ka kuɓutar da ita, wannan hakin hukuma ne. Kuma mai hujjarka lokacin da ka tsince ta kamata ya kai ta wajen jami'an tsaro don ka kauce wa zargi.
To, ala gafata malam, ni ban yi wannan abin don wata nufaƙa ba, kuma duk garin nan in zaka tambaya ba wanda zai ce ya san ni da wani abu mummuna. Na yi wannan abu ne don in cece ta kawai. Kaga irin wannan abin ne yake sa in ka ga abu kawai wata ran sai dai ka tsallake ka tafiyar ka kai ma. Kaga mutane duk mun dawo marasa imani kenan.
Ba komai, ka adana kalamanka. Akwai inda za su yi ma amfani ba a nan ba.
To yanzu yallaɓai, duk da wannan bayanin da nema so kake sai ka tafi da ni?
Ya zama dole mu tafi da kai. Amma idan muka je aka bincike ba a same ka da komai ba, ba matsala. Za ka dawo gida.
To, ranka ya daɗe. Duk inda za mu je, za mu je. Na yadda a tafin ko ina ne, amma zan roƙi alfarma ɗaya. Wannan yarinya mun shaƙu da ita, kuma ita a tunaninta ni ne mahaifinta. Dan Allah, dan Annabi, ai mun alfarma kar a yadda ta san wannan labarin. Kawai shi kenan.
Baba, Ladidi ta daɗe da sanin cewa kai ba mahaifinta ba ne. Saboda girmama ka da take yi shi yasa har yanzu bata nuna maka ta sani ba.
Yanzu Lari, dan Allah dan Annabi, tsakaninki da girman Allah. Yanzu Ladidi ta san wannan labarin da nake ɓoyewa?
Sosai kuwa, na yi magana da ita kuma ta nuna min ta san komai. Yanzu ma haka tare da ita za mu tafi.
To, kamar yadda na roƙi alfarma zan sake roƙa. Yanzu na haɗa haddaki. Dan Allah dan Annabi, ku duba Allah kar ku raba ni da 'yan nan. Saboda 'yan nan na ɗauke ta 'yata, ita kuma ta ɗauke ni mahaifinta. Ba ta sani ba, ni ne kawai na sani. To a yi haƙuri dan Allah dan Annabi ka a raba ni da ita, amma inda duk za mu je yanzu na yadda mu je.
Idan ta yadda tana so ta zauna da kai, babu wanda ya isa ya hana. Amma dai dole sai kun gurfana a gaban kotu kai da ita. Shiga ki fito da ita. Shiga mana.
Ladidi, bar wannan abin kin ji, zo mu je mu ƙarasa kin ji, ba abin da zai same ku. Mu je, idan muka dawo sai in ɗauki kayana.
To, leta kuma? Wannan saƙo aka baki ki kawo min ne ko kuma dai naki ne? Hale? Why? Me ya faru? Me aka miki? Mun ɗauko aiki tiriyan tiriyan da ke muna jin daɗin aiki da ke. Ya za ki mana haka?
Eh to gaskiya dai ranka ya daɗe, ina da dalili ne shi yasa.
Me dalilin? Ki gaya mun koma menene?
Eh wallahi aure zan yi ne ranka ya daɗe, kuma mijin da zan aura ya ce bai yadda muna aure ba kuma in ci gaba da aiki, musamman ma a ce aiki na ɗan 'yan sanda a matsayina na mace.
Gaskiya ban ji daɗin haka ba. Saboda mun ɗauko aiki da ke kuma muna jin daɗin aikin ki. But I have no option, there is nothing I can do. I will submit your letter To our head. Mu ji kuma me zai ci. Whatever he say, I will get in touch with you. Za mu waya sai in gaya miki, ko kuma in kin zo gobe da safe sai mu san me abin da za a yi. Amma dai gaskiya har ga Allah, I'm not happy with hearing this. Ban ji daɗin wannan ba, duk da ke dai aure wani abu ne wanda ya zama dole. Inspector, ka ga wannan takardar?
Sa. Yes, sir.
Ba mamaki da zu ka ga fitar Ladi daga wannan ofisin.
Na ganta sa, yanzu ta fita.
To ta kawo min takarda ne na resignation. Gashi ta rubuta tana so ta bar aiki. Tana so ta bar aiki.
Okay, sir.
To I try all my best idan in convincing ɗinta. Nuna mata matsalar barin aiki ka suma kuma ana cin daɗi da kai kamar ka watsar da muhimmancin abin da ka ɗauka ne ka alƙawari za ka yi. To amma duk da haka na ce zan yi submitting ɗin wannan takardar zuwa head of. To amma before that sai na tunanin in kira ka. In ji me shawararka akan cewa ita ta resigning ta bar aiki, wai tana so za ta yi aure ne, a iya binciken da na yi akan ta. Me shawararka?
Eh to, sa shawara ta anan ita ce guda ɗaya. A bari mu yi bincike mu duba, a'a auren ne ko kuma a'a wani abin take son yi na daban.
To na yi tunanin haka akan mu yi bincike akan auren za ta yi ko kuma akwai wasu abubuwa ne daban da take kullawa. Eh, confirm. Gaskiya ne. Yanayin mun ɗauke ta a jami'ar ta leƙen asiri. Jami'ar mu ta leƙen asiri. Barin ta ta yi resignation yanzu zai zama babban hatsari ga wannan hukumar ta 'yan sanda. Dole ne sai mun yi bincike mun tabbatar da gaskiyar ahalin me take nufi da ta yi resignation, ta rubuta resignation. Auren ne ko kuma a'a akwai wani subject in common da ta aji. We can decide what to do, tun da dai ga letter a nuna ban yi submitting ɗinta zuwa wajen head of ba.
Okay.
So not yet tukunna.
Okay, sir.
Shi ne sa na ce bari in kira kan sanar da kai.
Okay.
Dan ka sani kai ma. Dan ba mamaki akwai assignment ɗin da za mu iya tura ku yi.
Okay, sir.
That's it.
Okay, sir.
Shikenan, you can go.
Wai amma kin san jiya clubin da muka yi ya daɗi sosai. Allah ya mutu ne ita daɗi da ta shiru ba ta magana gaba ɗaya. Ke ki fito mana, ya ke haka ne?
Ai ka fi ni surutu, shi yasa an na ganka nake ɓoye nawa.
Kin ji wai ana so a tara min ƙasa.
Gaskiya ne.
Abokina, kai ne Bilal?
Eh, ni ne Bilal.
Muna inviting ɗinka zuwa station saboda za ka amsa mana dukkan wasu tambayoyi da muke so mu ma.
To, yalla bai, idan tambayoyi ne ai anan ma in ka musu zan iya baka amsar su.
Kai, an gaya maka hukuma tana yin shari'a kan titi ne? Dole sai mun je ofis da kai.
Amma yalla bai, laifin me nayi?
Idan mun je koma me kai a can zaka ji, domin mu ma umarni aka ba mu zo mu tafi da kai. Idan kuma ba mu tafi da kai ba, matsala a kanmu take.
To amma laifin har ya kai haka?
Ai ya fi gaban haka ma. Saboda haka, get off my friend, you are under arrest. Put handcuff. In kai gardama sai mun baka wahala kafin mu tafi.
Ya maka gaddama mana. Ya maka gaddama mana.
Kana yin gardama mun jika ta ka tun da kana. I move.
Sassauci Islamic Medicine kullum muna bincike cikin littattafan addinin Musulunci domin binciko muku ingantattun magunguna da suka yi daidai da matsalar da suke damunku a halin yanzu. Musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata, yana haifar da illoli a jikin ɗan adam kamar haka. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'annan yana haifar da saurin inzali, sa'annan yana haifar da fitar farin ruwa, yawan mantuwa ko kuma fitsari akai-akai, sa'annan yana sa bugun zuciya ko rashin riƙe hadda. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. A cibiyar Sassauci idan ka zo muna da ingantaccen maganinsa da za mu haɗa maka, ka yi amfani da shi cikin sati 2 zuwa 3, ka yi flushing ɗinsa gaba ɗaya bi iznillah. Ga 'ya'ya mata yakan haifar musu da rikicewar al'ada ko kuma jin zafi lokacin saduwa. Sa'annan yakan hana 'ya mace aihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru ko ɓatan wata babu. To muna da ingantaccen maganin istimina'i wanda muke bayarwa a yi amfani da shi a rabu da matsalar cutar bi iznillah. Sa'annan muna da ingantaccen magani na ulcer ko kuma na infection, ma'ana sanyi, ga kowane irin halitta na ɗan adam.
Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka. Babban ofis ɗinmu yana nan a cikin garin Kano. Sa'annan muna da ofis Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri tare da ƙasar Nijar. Sa'annan muna da ofis a cikin ƙasar Abidjan, ma'ana Cote d'Ivoire, da kuma ƙasa mai tsarki wato Saudiya, da kuma ƙasar Libya da Benin. Sa'annan muna tura saƙon maganinmu a ko'ina kake a faɗin duniya cikin awa 24 saƙonka zai isa gare ka bi iznillah. Sa'annan cibiyar Sassauci duk ofisoshinmu ba mu da ofis a ƙasar Bene sai saman Bene. A kiyaye, mun gode sosai.
Ni dai Alhabib zani.
Wannan wani irin abu ne? Wai sako a ce daga Kano zuwa Kaduna a ɗauki ɗimbin awanni masu yawa ba a samu ba?
Magani Alhabib dai suna nan kafa sansani.
Sun kashe wayar ko? Yanzu gaba ɗaya duniyar nan ta lalace. Mutane ba su da riƙon amana da gaskiya, musamman ma a kasuwancin yanar gizo.
Ku kwantar da hankalinku, ga saƙonku ya zo.
Sa ku zo mu je, samari ku zo mu je.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. To ai ni ba a Habib na yi odan magani ba. Ya aka yi haka?
Wannan da kake gani, gaskiya da amana da kuma cika alƙawari, sai Alhabib Islamic Herbal Medicine.
Ban fahimci abin da kake nufi ba.
Ku zauna domin ku samu gamsuwa game da cibiyar Alhabib.
Ciwon jijiya Alhabib Medicine akwai.
To abin babba ne wayan gozo ma da mu samu guri mu zauna.
Yawan ƙorafe-ƙorafe na marasa lafiya wajen samun tangarɗa game da sakonnin magungunansu. Shi sa cibiyar mu mai albarka ta Alhabib muka ɗauki ɗamarar gaskiya da amana da kuma cika alkawari a matsayin takobin yaƙi don faranta ma marasa lafiya da ingantattun magungunanmu ta hanyar tura saƙo su isa cikin aminci tare da tarbar marasa lafiya idan suka ziyarce mu cikin faran-faran da tausasa kalamai a gare su.
Masha Allah.
Yaɗuwar da ciwon HIV ya yi a duniya, hakan yasa aka gaza samo maganinta, a yayin da a cibiyar Alhabib muna da ingantaccen maganin cutar HIV wanda idan mutum ya yi amfani da shi zai zama jikin shi lafiya kalau, tamkar bai taɓa haɗuwa da wannan cutar ba.
Dr. Abubakar ya samu ƙwarewa na karantar Science and Laboratory Technology wato SLT, ma'ana ilimin fannin gwaji a kimiyyance da fasaha. Hakan ya ƙara masa ilimin gano dukkan cutar da ke jikin mutum kafin a ɗora shi akan magani.
Daga cikin lalurar da ke damun mu mata shine rikicewan al'ada, wanda kan iya haifar da ƙarancin sha'awa, ɗaukewar ni'ima, ciwon mara da kuma sauransu. Cibiyar Alhabib ta tanadar da magunguna da za su kawar da waɗannan matsalolin, tare da ingantattun maganin rashin haihuwa, infection da kuma sauran matsaloli da ke damun mata.
Muna da maganin hepatitis type A, B da kuma C.
Sanyi, sikila, ulcer da kuma istimina'i.
Haka zalika muna da maganin basir kowane iri ne, muna da maganin ciwon ido, ciwon haƙori, ciwon kunne.
Muna da maganin iska wato sihiri, sammu.
Adres ɗinmu yana nan a garin Kano, wato a titin Gandun Albasa kusa da Diga, Aminu Inuwa Plaza, shago mai namba 20.
Sai ƙasar Nijar kuma muna garin Maradi.
Masu buƙatar maganinmu za ku iya samun wakilinmu a ƙasar Saudiya, ma'ana a garin Makka da kuma garin Riyadh.
Duk wanda aka ce wa je ka zaka gani, in dai uwarka da ubanka suka ce je ka zaka gani, to kana zuwa zaka tadda ni.
Wallahi
Dan wake da mai daji, dan wake an kare da mai daji, dan wake a zo da naira, a zo da kwanan dan wake, in babu naira a koma gida ya bacci rana.
Wannan bako ne garin mu ɗaya da shi.
Wai uwata na fito tsirara.
Kai ma walki ne daidai ƙugun uban kowa.
Ya aka ka kani gidan yan daudu kuma?
Malam dakata ka ji.
Sa'a ki ɗaya ranar Lahadi bana faɗa da sai mun yi boxing da
Kamfanin ɗan gada Multimedia Gishiri. Sabon salo na cakwakiya, sabon salo na ban dariya, sabon salo na shige da fice, sabon salo na tunani, sabon salo wanda ba a zo da irinsa ba.
Insha Allahu ba a ganin gishiri, gishiri ai ya zama masifa.
Kai da ka kare kakakka ta wajen uba, har kana da abun magana.
Bai da ko sisi.
Oke, to ga yanan ai ka jawa kanka. Yayana ne baka gan shi ba ne?
Ai bari in ga ma ƙarfi gare shi kamar talauci.
Ba zan shigo ba, ku yi mun taron dangi.
Na kwaɗa maka mari dan
Kamayya.
Ni an mahaukaci.
Kai ne mahaukaci.
Na ga ƙirjin ka dai dan uwarka.
Gishiri. Wannan kamshi ake kira ina aje ga zanin ɗaurawa, tabbas biki ya cika. Gishiri.
Saboda haka na siyi kago akalla miliyan 7 har da al'ada ta 100,000. Da maka da kuɗinka.
Idan kuma ba haka ba, abubuwa marasa daɗi za su iya faruwa.
Wallahi sai mun ba.
Gishiri ba zai shigo cikin falo na ba, sai dai in a mafarki.
Idan gidanki ne sai ki hana shi shigowa mu gani.
Daga naira 1 zuwa miliyan 100 za ka iya samu a tattare da shi.
Na gode.
From 1 million to 100 million, he can have it.
Ni ɗin nan mijinki ne fa.
To ina so ka sani shi Allah ba azzalumin bawan shi ba ne.
Zan iya rabuwa da kowa amma ba zan iya rabuwa da ɗan uwana ba.
Munafukan banza, munafukan wofi. Allah yana ci mutuncinsa, sai na wulaƙanta shi wallahi.
Ba zan manta ba kuma wallahi sai na fanshi.
Gishiri.
Ba ni kuɗi na.
Ai na ƙara kama ka.
Sunanta Ramla. Ita ce Ramla, ita fa.
Kai wanka su bakwai zaka je gurinta. Hatta mahaifiyarta da yayanta da kuke takun saka da shi, kowa fa ka mallake shi.
Ɗaukar nauyin shirin Alhaji Baba na kowa.
Wallahi tallahi ba zan iya ba, bayana ma nan ya kage wallahi duk arziki.
Ba za ka iya ba kamar ya in ka wanke zai miƙe, wannan ne yasa ka ciwon bayan nawa mai da kai za su.
Tun da ƙara ban taɓa shiga masifa irin ba.
Mashirin shirin Ahmad Sunusi Abbas.
Ai kai kaka ka kamara ba.
To da na mare ta kuma ba ta rama ba.
Wannan koyaushe za su yi hankali.
Wanda ya ba da umarni Riyal ɗan asali.
Kana ji? Zo.
Me za ka eh?
Gishiri.
Ashe magana ka ta wancan karan ba gaskiya ka faɗa mun ba.
A lokacin ban tabbatar mata ba ne.
A ƙasan zuciyata ina maka fatan Allah ya haɗa ka da masifa da bala'in da zai sanadin rayuwarka.
Duk abin da ka roƙa wa wani, mala'iku su ma suna roƙa maka su ce ya Allah, abin da bawan nan ya roƙa ma wancan shi ma kai masa irinsa.
Yanzu me kake so?
Ka fi kowa sanin abin da nake so.
Ka fi kowa sanin ba za ka samu ba.
Sunan shi Umar Faruk. Saurayin ƙawata wanda take masa wani matsanancin so wanda ban taɓa ganin irin shi ba. Na yi tunanin ma ko ya asarce ta ne. Daga baya kuma da na ga irin son da yake mata shi ma, kawai sai na ce Allah ne ya haɗa jininsu.
Akwai ɗan adam wanda a cikin jinsinsa ne aka samu kyakkyawar halitta mai suna Safiya Habib. Ke kenan.
Wai me yasa baka gajiya da yabona?
Ka san matsayin ku ba ɗaya ba ne Muhsin. Ka fi ta komai amma kana nema ka halakar da kanka a kanta.
Ina son ta.
Na san ka sha wahala a hannun matan nan na zamani, shi yasa ka ga bana maka magana aure.
Tun ɗazu mun zauna muna zaman jiran su tun kafin Juma'a har aka yi la'asar, yanzu gashi an kawo goshin magariba amma har yanzu ba su zo.
Safiya, kirawo lambar Faruk.
‘Yarka ta samu cutar ƙwaƙwalwa wadda ake kira psychoaffective disorder.
Safiya, sake ta.
Babban abin da nake buƙata da ita ta mutu.
Wai me yasa mutane suke da son zuciya ne? Suke son kansu da yawa ko da kuwa abin zai cutar da wani.
Ya yaudar 'yan mata sun fi biyar. Amma yanzu ma haka yana can tare da wata.
Ka san shi?
'Yan sanda suna neman sa, 'yan iska suna neman sa, 'yan daba suna neman sa, to waye shi?
Ba zan iya bari ban ji muryar shi ba, mu je in ji dalilin da ya sa.
Ban taɓa cutar da ke. Tunanina za mu zauna ni da ke ni da tare ba. Where did I go wrong?
Allah ya shiga tsakanin nagari da mu. Shi ne kawai shi ne.
Yau fa ne bai haka.
Bata ta riki shedan da ke cikin jikina. Idan dai har dukan da za ta mun shine zai sanya zuciyarta.
Ashe da ba kai mayaudari ne?
So ba gaskiya ba ne. So ƙarya ce.
Matar mijinta, aminci da yarda, matar mijinta.
Binciken cututtuka da ba da magani abu ne da ke buƙatar ƙwarewa da kuma taka tsantsan. Ƙwararru a cibiyar Al-Ansar Herbal Medicine ƙarƙashin jagorancin shugaban cibiyar Alhassan Idris sun zurfafa bincike domin samar da magungunan da ke yaƙar cututtuka masu bijirewa.
Mun tanada muku ingantattun magunguna ga ma'aurata wanda suke fama da matsala ta rashin haihuwa. Ga ma'auratan da suke samun ciki, wato juna biyu yake zubewa ta hanyar mummunan mafarki ko faduwar gaba. Matsala ce ta jinni da take haifar da irin wannan matsaloli. Cibiyar Al'ansar ta tana da muku magani da za ku rabu da wannan matsala.
Ga iyayen da ke fama da ƙananan yara masu cutar sikila, da yardar Allah
Za a warke daga cutar ɗungurungum.
Fama da matsala ta ciwon shuga, wanda hakan yana damun al'umma da dama. Ba a sanin da matsalar har sai an je ga gwaji, wanda yana faruwa ga mutane. Akwai masu fama da hepatitis A, B, C. To duk mun tanada muku maganin da za ku yi amfani da shi ku rabu da matsalar da izinin Allah.
Cibiyar Al'ansar Herbal Medicine suna ba da taimako akan matsalar sanyi kowane iri, basir, olsa, matsalar shafa aljanu da sauran cututtuka da suka shafi mata, maza da ƙananan yara.
Insha Allah, in dai ka samu zuwa wannan cibiya, za ka samu maganin duk wani cuta da yake damunka a jiki. Cibiyar Al'ansar tana da babban ofis ɗinta da ke kan titin Sharaɗa Jaye, daidai gidan man ɗan Marna.
Rayuwa sannu, daina ruwan idanu, ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. Ba ɗan gwamna, burin ka kai ta burga, su ga da kayan ga ƙarshen alawa gun mai lissafi ta wunsulo a turba. Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna. Rayuwa da lissafi a kanta, abi ta kaddara yadda duk ta rubuta. Biyewa rayuwa ke sa wasu wauta. Ga ɗan gwamna nan haka shi ya biye ta. Sunan sama ya sauya shi, a haka wai na birni ne shi, daga Ɗahiru Diboy ne shi, sunan da shi ya sawa kan shi. Mai ɗan gwamna, aba ɗan gwamna, gwamna, ɗan gwamna, abin burga ba zai wa kai ba. Yadda kowa ke yi, har sutura ba zai wa kai ba. Gashi yayi tabulayi, zaman kashe wando duba. Shagalinsa yake yi, ɗan gwamna bai wa kansa faɗa ba. Soyaya kenan,